Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Wannan shine darasinmu na takwas a cikin jerin darussanmu na koyon WordPress. Da haka a darasin da ya gabata, tun daga darasinmu na ɗaya, mun yi bayani tun daga yadda za ka yi installing WordPress da yadda za ka yi ka setting da ya kamata ka yi da kowane abu daga nan cikin dashboard ɗin. Mun yi bayani dalla-dalla yadda ya kamata. Abu na gaba da za mu yi bayani akai shine, a darasin da ya gabata mun yi bayani akan waɗannan waɗanda muka yi installing, akan plugin da muka install, mun yi activating waɗansu daga ciki. Kowanne mun faɗi ga amfanin sa in an yi activating, ga yadda yake, ga amfanin sa in kai activating, ga canjin da aka samu. Sannan mun yi bayani akan waɗannan guda uku. So don haka muka ce a darasin mu na gaba za mu yi bayani akan site Google Site Kit. Shi Google Site Kit wani abu ne, ko kuma in ce wani plugin ne, ko kuma wani program ne, ko kuma wani ɓangare ne wanda Google suka yi shi. Za ka iya sa shi a cikin website ɗinka na WordPress, ma'ana za ka iya linking ɗinsa da Google Analytics. Shi Google Analytics yana da matuƙar muhimmanci. Allah da ƙarshen wannan mun bayan mun gama darasi akan WordPress, muka samu dama za mu yi darasi akan shi kansa, cikakken bayani akan Google Analytics da kuma darasi akan sa na musamman in Allah ya yarda mun samu dama kenan. Sannan shi Google Analytics yana da matuƙar amfani. Sai sannan za ka iya Google Search Console, Google Speech, sannan yadda website ɗinka yake gudu, da kuma Google AdSense. Za ka yi duk linking a tare a nan shi wannan Google Site Kit. Kamar misali yanzu in ka shigo wannan site, in ka shigo wannan WordPress ɗin namu, misali in ka shigo nan gurin kamar yadda muke gani, gashi nan Google Console za ka yi connecting a nan, gashi nan Google AdSense za ka yi connecting a nan, Google Analytics za ka yi amfani, za ka yi connecting. Bayan connecting a nan, ka zo dashboard, za ka riga kallon duk yadda website ɗinka yake tafiya. Google AdSense, ga yadda abin da yake faruwa Google AdSense, ga Google Analytics, mutane nawa ne suke shigo website ɗinka, nawa kake samu, duk za ka kalle shi a cikin wannan website ɗin, a cikin shi wannan amfani shi wannan Google Site Kit ɗin. Don haka gashi nan mutane, adadin traffic, gashi nan impression da aka samu, click, total click da aka samu cikin yaushe, 24 hours, a cikin wannan 24 hours ɗin kenan, a cikin 28 days ne, sorry. Nan kuma visitors unique wanda suka shigo cikin wannan kwana kaɗan. So a cikin wannan website ɗin duk bayanan da kake so, su Google AdSense da wani site ake kallo, me yake sa a ja mutane, wani abu, wani posting aka fi kallo, mutum 100 nawa suka kalla, mutum sha nawa suka shigo website ɗin, unique, gashi nan dai da sauransu. So da haka duk wannan shine zai taimaka maka yi tracking a cikin me, a cikin shi, a cikin abu ɗaya, plugin ɗaya kana installing zai baka dama. Saɓanin a darasinmu na Blogger mun yi bayani kowane abu na misali Google Site Kit. Google Site Kit in zaka yi amfani da shi a Blogger, sai ka je ka yi creating a Google Console, sorry, Google Console kai, sai ka je ka yi creating, ka je ka yi indexing site ɗinka, ka tura sa Google su gani. A nan kuma shi automatic ne za su yi maka, automatic zai baka dama ka yi creating, ka yi komai, ka yi waɗannan duka a cikin wannan plugin ɗin. So don haka za mu shiga mu yi activating ɗinsa. Bari mu shiga mu yi activating, mu active. So mun danna active, zai kama mana fuska kamar haka. Yana kama mana ce "Congratulations, your site plugin has been menene has been activated." Sai ka danna start up. Bayan ka danna start up, zai kama maka fuska kamar haka. A nan in ya kama fuska kamar haka, abin da ka fara a nan gurin, sai ka ce, sai ka danna wannan, sai ka danna sign up with Google. So suka zaɓi email ɗin da za ka yi amfani da shi, ko kuma email ɗin da ka buɗe website ɗinka da shi. Kawai in baya kai kuma, kawai sai ka danna use new another, sai ka danna. Misali bari mu sa wani email. Mai mu connecting ɗinsa da wannan email ɗin da muka sa. Sa password. So kamar yadda mun yi connecting ɗinsa da wani email, da haka bari ya buɗe mana. So a nan gurin yana ce mana menene, Site Kit want to access Google account kaza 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 kaza. Gashi a nan gurin, sai ka ce see download a data kaza kaza, nan sai ka yi tick duka, sai ka ce allow. Idan kuma duk ka taɓa buɗe su Google Analytics da sauransu da su waye da waye, kawai website ɗinka za ka je ka ɗauka, ka ɗauki URL ɗin, ka je ka yi adding. In ka je, sai ka je kan email. Kana zuwa kan email ɗin, zai baka dama za ka kalli waye yake so accessing, ma'ana zai baka dama. Sun turo mana email, Bari mu goge, bari mu danna mi access. Okay. So a nan gurin sai ka zo ka danna verified, sai ka danna verified. To za su turo ma mail, in suka turo ma mail sai ka danna "Yes, it was me", sai ka danna musu a can a email ɗinka da su turo maka kenan bayan ka yi ka shiga wannan. Sai ka danna allow, nan gurin ma ka danna allow. Bayan ka danna allow, sai ka danna next. Zai baka dama ka je kai creating Google Analytics in baka taɓa creating ba kenan. In ka taɓa creating kuma, zaka je a ciki, zaka je ka ƙara. So a nan gurin ya ce maka menene? Congratulations, kaza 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 kaza. Sai ka danna got it. Bayan ka danna got it, a nan zai ce maka Google Search Console gathering data. Sai ka danna nan Google Search Console. It's kafin ya je ya nuna maka Google Search while awaiting, gashi na abin da suka ce, it can take up to 48 hours before start show up for your site. While you are waiting, connect more kaza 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 din su, gashi nan dai. So wannan ka gama da shi. Yanzu me ya rage maka? Yanzu ka gama creating Google Search Console, ma'ana wannan email din Google Search Console ya gama connecting. Yanzu abin da baka yi connecting ba shine Google Analytics da kuma Google AdSense. Yanzu mun yi connecting waɗannan, mu yi connecting wannan Google Search Console, yanzu mu yi connecting wannan. Yanzu wannan biyun ya rage ba mu yi connecting ba. Shi kuma wannan sai ka je ka yi creating account, shi ma wannan ka yi creating account. So da haka ta cikin sa zaka iya zuwa ka yi creating account din. Misali mu ce complete setup, sai mu danna wannan. So a nan gurin ya bamu dama, gashi nan ya ce mu sa sunan account mu, mun sa sunan account ɗin darasin WordPress series. Nan kuma property name. Property name a nan gurin zai baka dama, gashi nan website ɗinka zaka sa. A nan kuma all data kaza kaza, nan sunan kaza, sai ka sa country ka a nan gurin. In kana Turkiya sai ka sa Turkiya, in kuma kana na Libya sai ka sa Libya, in kuma a Nigeria kake sai ka zaɓi Nigeria. So da haka bari mu zaɓi Nigeria, bari mu zaɓi Nigeria. Where is Nigeria? P, okay, na Nigeria nan. Bari mu zaɓi Nigeria, sai mu ce create account. To yanzu nan kana creating account wanda bai taɓa bashi da account. In kuma kana da account, automatic zai kai ka ne kan shi wani account ɗinka. So da haka mi creating Google Analytics account zai creating. Muka creating, automatic ya yi connecting kenan, ba sai ka je kana neman website ɗin Google Analytics kana creating ba. So don kar ka sha wahala sai ka create ƙasar da ke. Don kar ka sha wahala, abin da zaka fara yi a nan shine, ko da ka yi, to ka nemi wani email ɗin wanda baka taɓa yi da shi ba ka yi, saboda kawai automatic, saboda in kar abin ya je ya baka confuse. Nan gurin sai ka danna OK, nan ma ka danna yes, sai ka danna allow na creating Google Analytics kenan. To za su maka mail a nan. In suka maka mail za su ce ka buɗe kaza kaza ko kuma alert kaza kaza. Sai ka je kan wani ɗinka, kan wayarka ko kan wani abunka daban. Gashi nan ya kai mu Google Analytics, sai buɗe mana. So kamar yadda muke gani, kafin mu buɗe Google Analytics dole mu je mu danna, mu je mu accepting, mu ce to mun yi accepting. Nan duk inda ka ga tick za ka zo ka danna shi ne ya baka dama ka karanta gaba ɗaya information ɗin, ka yi agree. In za ka yi karanta ka karanta, in kuma ka ga ka gamsu shi kenan, amma dai ina ba da shawara za ka yi karantawa. Sai ka danna accept, ga accept a nan, I accept ko kuma I accept. Kana na success. To ya kama ya ce maka your Google Analytics was successfully created. Sai ka danna go to dashboard, my dashboard, sai ka danna. Yanzu mun creating Google Analytics ko mun creating Google Search Console. So gashi nan automatic ya kamu ya ce congratulating, congratulate, congrats on completing the setup for Google Analytics ko kuma for analytics. Sai ka danna OK, kawai sai ka danna OK. Kana danna OK, shikenan. Yanzu baka da data da za su yi collecting, ma'ana sai daga baya za ka yi zuwa ka ga datan da suka, ma'ana bayan kwana 2 in ka zo ka shiga website ɗinka, misali kamar wannan, ka zo ka shiga SiteKit, misali SiteKit, ka shiga dashboard ɗin SiteKit, So kamar nan gurin za ga kamar data a nan gurin, kaga mu da muka creating yanzu, kaga wajen is empty, amma wanda aka yi creating daga daɗewa gashi nan ya nuna, gashi nan organic traffic, gashi nan traffic ɗin da ake samu da organic, nan direct traffic, organic traffic, social traffic, daga duk inda ka samu referral link ɗinka mutum nawa ne, gashi nan. Organic traffic ya fi ko ina, direct link ya fi ko ina, sai organic wanda shi aka fi buƙata. Organic gashi nan anan shine zai baka alamar sa. Za ka kalli mutane nawa suke shigowa website ɗinka, gashi nan mutum 100 da wani abu suka impression, ga clicking da aka samu, ga visit, kaza kaza, dukkan information na wani abu ake samu a nan show ne. In Allah da dai mun samu dama za mu yi bayani akan Google Analytics completely, za mu yi bayani akan sa ko da a bidiyo guda ɗaya ne. Sai za mu koma cikin nan. So mun goma ka gama connecting Google Analytics da me ɗinka da WordPress ɗinka. A nan gurin za ka yi zuwa ka ce to nan insufficient, sai ka ce create new goals. In ka ga dama za ka yi, in kuma ka ga dama za ka yi barin sa, amma ina baka shawara ka bar shi yanzu. A nan sai ka je settings, sai ka ga guda nawa ka yi connecting, sai ka zo setting ƙasan nan. Gashi nan mun yi connecting guda nawa muka yi connecting? Guda uku. So amma ba mu ga Google AdSense ba. Tunda ba mu ga Google AdSense ba, anan za mu je mu ce connect more services. Za mu yi connecting da waɗansu abubuwa daban, waɗannan su ne muhimmi, wancan kuma sai mu je connect more services. A nan gurin more services ɗin nan ga Google AdSense nan. A nan gurin za ka iya zuwa sai ka yi connecting ɗin Google AdSense ɗinka. A nan gurin za ka yi creating. So a nan gurin kamar wanda zai creating Google AdSense ne. To in za ka creating, za ka yi linking Google AdSense ɗinka da me? Da shi wannan website ɗinka. Sai ka ce na set up Google AdSense, ka danna, sai ka ɗan jira shi kaɗan, zai kama ka fuska kamar haka. So zai kama email, da wani email zaka buɗe Google AdSense? Idan akwai dama kana da Google AdSense account, sai ka je ka sa wannan email ɗinsa already ka yi connecting. Idan kuma baka taɓa creating ba, baka da email account, to create yanzu kake so ka yi, sai ka zaɓi email ɗin da kake so, ko kuma kana son ka buɗe da wannan email ɗin naka sai ka buɗe, in kuma wani email sai ka je ka yi sa another email sai ka yi connecting da shi. To bari mu connecting, mu creating Google AdSense da wannan Chamansi. So kamar yadda muke gani gashi nan additional success waye da waye da waye kaza kaza, sai ka danna. In ka danna zai kawo maka fuska kamar haka. So anan gashi nan suka ce congratulations, your account har ya buɗu, Google AdSense ka automatic ya buɗu. Create Google, sorry, ma'ana kai connecting da Google AdSense, automatic ya connecting. So yanzu creating Google AdSense zaka yi. Anan gurin sai ka danna create Google AdSense, ka danna create. Za ka yi creating Google AdSense ta hanyar me? Ta hanyar shi wannan website ɗin naka. Sai ka ce yes, ka karanta policy, ga sunan dokokinsu, amma ka tsaya ka karanta za ka iya a hankali. In kuma kana ganin kawai sai ka ce continue to Google AdSense, ka danna. So da haka automatic Google mun buɗe Google AdSense. So da haka your account has been closed by Google. So da haka your account has been closed by Google kaza kaza kaza. Mun taɓa buɗe AdSense da shi, da haka wannan account ɗin an riga an buɗe. Me yasa muna da account na Google AdSense kuma sun yi detecting email ɗinmu cewa muna da account? So kai kuma wannan hanyar abin da ya sa muka yi automatic muka buɗe ta, saboda me yasa? Saboda kai mai kallo ka kalli yadda za a yi. Kai kuma kana buɗewa kawai abin da za ka gani congratulations, wait for 24 hours ko to up to 2 weeks, za ga congratulations cewa ka buɗe Google AdSense ka ya riga ya buɗu. Wannan ita ce hanyar da za ka yi linking da Google AdSense ɗinka da sauransu. Abu na ƙarshe shine kar ka manta kai share domin sauran wasu ganin su amfana. Sannan in Allah da darasin mu na gaba za mu yi bayani akan shi Google AdSense. Bayan kai kana buƙatar ka ɗauko code ka saita, baka buƙata. Me yasa? Shine automatic in dai ka riga kai connecting ɗinsa da Site Kit, to su za su sa maka, za su sa kuma code, babu buƙatar kai ka je ka ɗauko code. Kamar a Blogger za ka ɗauko code ka sa, to shi a wannan ba a buƙata. Don haka na riga na gama bayani, ba a buƙata. Ko in dai ka yi connecting automatic, ka yi linking, shikenan account ɗinka ya kamu, website ɗinka ya cika ka'ida, shikenan kawai za ka talla ya appearing, za su turo congratulations, your site has been kaza kaza kaza, in Allah ya yarda. So don haka a darasin mu na gaban Allah ya yarda za mu yi bayani akan waɗannan plugin ɗin guda biyu da ya rage. Sannan bayan mun yi bayanin su, Waɗannan plugin gashi nan, Google Analytics ko kuma Monster da kuma Yoast, me amfanin su kuma me a misalan su, da haka me aikin su. Da haka mu haɗu a darasi na gaba. Idan wannan shine ziyartar ka farko wannan channel, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan kar ka manta ka danna mana alamar like, domin hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo mana abubuwan da za su amfanar da mu. So da haka a nan nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗu a darasi na gaba.